بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa. Kuma idan dai kuna biye da mu, har yanzu muna nan a cikin maudu'i mai magana akan sujjada, wanda muke tare da Sheikh Muhammad Ali, wanda shine malamin da yake mana bahasi a cikin shiri din. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To gafarta malamin ne muku barka da isowa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kusan dai har yanzu muna nan cikin maudu'in mu mai magana akan sujjada da kuma a ina ita sujjada din ta inganta a yi.
Na'am. Na'am.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. So kamar kullum muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a mai kowa mai komi wanda ya sake dawo da mu a wannan mahalli mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da wannan shiri a mai suna Hanya Madaidaiciya, kuma ƙarƙashin shi wannan maudu'u na asujud ko kuma yin sujuda akan abin da yake ya inganta da a yi sujuda a kansa akai. So kamar yadda bayanai suka gabata cewa maudu'un mu dai muna magana ne kan abin da ya shafi cewa halaccin yin sujuda akan abin da yake ingantacce, irin wanda Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya kasance na yin sujida a kai. Kuma mun faɗa a baya cewa mun yi tarihin wannan maudu'i ne saboda tuhumar da ake yi ma Shi'a da 'yan da mai ake cewa da Shi'anci cewa suna bauta misali wa iyaz billah dutse ko abin da ya kama da haka. So bayani ya gabata, mun dinga kawo mana hadisai daga littattafan 'yan uwanmu a Ahlus Sunna wanda suke nuna cewa yin sujida akan ƙasa ko kuma abin da ya fito daga ƙasa shine wato abu wanda yake ingantacce.
Na'am.
Sannan kuma zama da ya gabata kusan mun kawo mana bayanai game da abin da ya shafi wato fatawa na malamai kan abin da ya shafi ita kanta sujida ɗin, ko akan abin da ya halitta ko kuma misali bai halitta ba. Mun ɗan yi tsokaci akan wannan.
Haka ne.
Sannan kuma shi bahasin namu, idan ana iya tunawa, mun kasa shi ne kamar gida uku. Muka ce gida na farko shine ka abin da ya shafi ruwayoyi bisura amma da suke magana ka abin da ya shafi ita sujuda ɗin. Bahasi na biyu kuma muka ce misali shine ka abin da ya shafi sujuda kan ita a turba ta al'imamu Hussein alaihi salam, wanda har yanzu ba mu shigo a ciki ba. Sannan kuma bahasi na uku wala zama to shine afdaliya ɗin da ya sa ake fifita yin sujida akan abin da ya shafi ita turba ta al'imamu Hussein.
Na'am.
To amma har yanzu muna cikin, ko in ce ƙarƙashin bahasi na farko ne akan abin da ya shafi wato ruwayoyin da muke kawo mana daga su littattafan 'yan uwan mu Ahlus Sunna. A cikin wannan bahasi na farko ɗin kuma mun faɗa cewa shi ma yana da kaso guda uku. Kashi na farko shine cewa wato ruwayoyi da suka yi magana kan cewa kawai akan yi sujida ne akan ƙasa. Mun karantar da kawukan musu. Yanzu mun zo kaso na biyu wanda kusan shine muke ciki, wato ruwayoyi da suka yi magana kan abin da ya shafi wato yin sujida akan misali tabarma ta kaba, an gane ko? Wanda muka ce mutum na da zaɓi, ga ƙasa ga tabarman kaba, yana iya yin sujida akan tabarma ta kaba hasbin yadda su ruwayoyin suka zo mana akai.
Haka ne.
Amma muka ce yin sujida akan ƙasa shine yafi komai. Akwai kaso na uku, shine muka ce Yin sujida akan misali tufafi, amma shi wannan da sharaɗi. Sharaɗin shine kuwa saboda akwai misali kamar samuwan ko kuma bijirawan wani uzuri, kamar zafin rana, kamar yadda za mu karanta mana insha Allahu azim a cikin shi wannan zama ɗin da izinin Allah.
Na'am.
Sau kenan wannan kusan shine abin da muka shimfiɗa ma shi wannan bahasi namu, kuma muka tafi a kansa, kuma muke so insha Allahu azim ya zamanto a hakan za mu tafiya. Amma wannan ba zai hana masu tambaya su yi tambayan su ba kan abin da ya shafi wato bahasin da ya gabata, misali cewa fatawa kenan. Menene hukuncin kaza akan kaza, misali me hukuncin yin sujida akan tabarman roba ko abin da ya kama da haka. Tunda shi bahasin da muke yanzu ba lazim ba ne ya zamanto kowa da kowa ya ga abin da muke bahasi akai. Wala Allah ma wani yanzu zai ganin kamar shi ne a wajensa farkon ma Farkon gane shiri, me ake cewa ganin shiri ne, alhali mun riga mun yi bahasi wanda kawai ba bukatan sai mun sake maimaitawa.
Haka ne. fara kallon shiri ɗin ba.
Sai in tambaya ce wannan la ba'as bi zalika, muna iya ba shi mai wato mai tambaya amsa da izinin Allah. Saboda kenan zan dai dawo a cikin shi wannan kaso na biyu din a cikin ƙarƙashin bahasi na farko, wanda shi wannan bahasi na biyu din yana magana ne kan abin da ya shafi wato ba yin sujida akan abin da ya shafi wato tabarman kaba ko abin da ya kama da haka. An gane ko? Wato kullum gabaki ɗayan bahasin mun ce yin sujida ne akan ƙasa ko kuma abin da ya tsoro Daga ƙasa.
yake ya tsoro daga ƙasa.
Wannan shine ingantacciyar magana. Duka wani abin da zai biyawa baya to kamar hukumar sanawi ne. An gane ko? Wato wani ko wata lalura ce ta bishiro ko abin da ya kama da haka. Amma dai abin da yake bila asala, wanda yake shine asali, wanda kuma shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya aikata kuma ya bar mana a matsayin wato mu koyi da abin da ya aikata, shine cewa yin sujuda akan ƙasa shine abu wanda yake mafi zama ingantaccen wato aikata aiki ko kuma koyi da Manzo Muhammad dan Abdullah, ko kuma abin da shi tsiro da ƙasa ɗin akai, kamar yadda muka yi bayani akai.
Sallallahu alaihi wa alihi.
So wala zaman tuna dan fara tunasar da mu da littattafan dai su yan uwan mu ahli sunna, har yanzu muna cikin littattafan su domin ci gaba da kawo mana hadisan da suka tabbata a cikin littattafan su akan cewa yin sujida akan ƙasa ɗin nan ya tabbata, ko kuma akan misali tabarma gashi ya tabbata. Me zai hana a duniyar mu ta yau, musamman wanda suke koyi da me ake cewa da malamai misali na makaranta ta yan uwan mu ahli sunna, ya kamata su dinga koyi da abin da suke faɗa a kai. An gane ko? Ba wai a dinga bijirewa karantarwan abin da ke cikin littattafan su akai ba. Kuma ko ba komai, mu kaga yanzu mun ƙara samun dalili da hujja ta ɓangaren su yan uwan mu ahli sunna a cikin littattafan su cewa abin da muke magana akai gashi ya tabbata a cikin littattafan ku. Saboda kenan yanzu in kuna so kuna iya bincikawa a cikin littattafan ku samu duka bayanin da su 'yan shi'a suke akai misali.
Na'am.
Wannan littafi ne a gaba gare ni mai suna As-Sunanu Al-Kubra lil Baihaqi, a cikin juz'i na 2, a shafi na 236, ana iya haskaka mana idan zai iya yiwuwa. Cikin juz'i na 2, shafi na 236, a masdarul kitabi mawqi Yasub, juz'i guda 10 ne. To mu a cikin juz'i na 2, shafi na 236 za mu yi bayani.
Na'am.
Yanzu littafi ya zama to wadih ga su waɗanda suke da buƙata, za su iya samun abin da muke so mu karanta mana a cikin shi wannan littafi na wato al-Baihaqi. Ana iya haska mana safaha ɗin sai su masu kallo su bibiya su ga abin da muka fara karantawa sai aka tsayar da mu akai. Yana cewa babu man basata shay'an fa salla alaihi. An Anas ibn Malik qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ahsan nasu madha khuluqan فربما تحضره الصلاة وهو في بيتنا فيأمر بالباسط الذي تحته فيكنس ثم ينضح ثم ينضح وليس ينضح ينضح.
نعم.
ثم يقوم فنقوم خلفه فيصلى بنا. قال وكان بساطهم من جريد النخل. إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دخل بيتا فيه فهل فكسها ناهية منه ورش وصلى عليه.
A cikin wannan, ko in ce ƙarƙashin shi wannan babe na man basata shay'an fa salla alaihi, wato babe ne kamar yadda muka faɗa cewa wanda ya shimfiɗa wani abu kuma sai ya sallah a kansa. Daga Anas dan Malik yana cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya kasance shine mutum a mafi zama mutum a cikin al'umma, wato mafi zama kyautata ɗabi'u a cikin mutane. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam babu mutumin da ya kai shi kyautata ɗabi'a fiye da shi, wato shine madugu, shine gaban kowa a wajen kyawawan ɗabi'u a cikin al'umma gabaki ɗaya, ko bari mu ce a cikin halitta gabaki ɗaya. An gane ko?
Haka ne.
Wato sai da fara cewa yana so ya gaya mana irin kamar ɗabi'un manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, irin yadda wato baya rena mutane ko waɗanda suke misali ƙasa gare shi, ba zai ɗauke su ba a matsayin cewa mutane ne waɗanda suke ba su da daraja, wa iyaz billah. Yakan nuna musu ɗabi'a mai kyau, yakan nuna musu, wato yakan girmama su, ya zama to ya ba su matsayin da Allah ta'ala ya ba su akai. Saɓanin duniyar mu a yau, za ka tarar da mutum yana da matsayi ko yana da sha'ani ko abin da ya kama da haka, amma na ƙasa gare shi baya kallon su da daraja ko mutunci ko abin da ya kama da haka.
Baya karrama su.
Baya karrama su, har ma yana ganin cewa kamar shi yanzu kai ka ce shi yawa kansa wannan matsayi din misali. An gane ko? To kaga in abin ayi koyi ne, tunda shi wannan uswa ne hasana, to kaga ya kamata a yi koyi da shi Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Wato amma ba a ce ya zama wajibi ba.
Ahsantum, ahsantum, Malam Jamilu. Shine in dai mutum yana so ya koyi da manzo Allah, ka daga yanzu tun a cikin wannan hadisin farko abin da ya gaya mana, yana ce mana wato manzo Allah shine fa kowa kyawawan ɗabi'u a cikin mutane, wato kyautatawa. An gane ko? Daga nan sai yake cewa farubbama tahduruhu salat, so tarin da yawa sallah takan zo mashi, wa huwa fi baitina, a lokacin da sallah take wato riskansa, shi yana cikin gidanmu, wato yana gidanmu. Fa ya amuru bil basit, sai ya ba da umarni cewa a kawo abin da za a shimfiɗa a yi sallah a kai, allazi tahtahu masalan, fa yaknisu summa yandah. In aka shimfiɗa shi abin shimfiɗa ɗin, kaman wato misali tabarma ce ko ma dai menene na a wancan zamani ɗin, an kawo shi, to fa yaknis, sai ya zo mi, sai ya zo ya share abin da ke ƙarƙashinsa misali, ko waɗansu abin da yake wasu hakukuwa ne, menene, ko an ci abu, ko abin da ya kama da haka, to akan share wurin ne sai a shimfiɗa abin shimfiɗawa a kai.
ko an ci abinci,
Amma kafin a shimfiɗa, an kawo mishi shi wani abin shimfiɗa wurin, sai ya yi mi, sai ya ɗan zazzage shi haka, an ɗan buge mishi ƙura, an kakkaɓe. Ahsantum. Thumma yaqumu fa naqumu khalfahu, in ji shi Anas. Sannan in ya tashi sallan ma sai mu tashi a bayansa a matsayin ya yi mana sallah. Fa yusalla bina, sai ya mana sallah. Qala, sai yake cewa shi Anas ɗin, wa kana bisatuhum min jaridan nakhl. An gane ko? A lokacin da suka mana shi wannan a shimfiɗa ɗin, to mun yi la'akari cewa shimfiɗan da aka kawo mana shimfiɗa ce ta wato an san Yawwa, iccen nan na kaba.
abin dabino kenan ko?
An gane ko? Nakhl ɗin, wato nakhl ai kaga dabino, iccen dabino kenan. To amma ai yana da kaba. To abin da ke tsakiyan kaban nan wanda ke haka, idan kaban ta yi haka, to akwai wani abin da ake ce mishi meni da wata Hausa ɗin. To wannan itatuwan na tsakiyan kaba ɗin, an gane ko, da su ne aka saka abin yin sallah ɗin, ko da su ne aka saka ita Ita tabarma ɗin akai.
Ita tabarma ɗin.
An gane ko? To sai ce wa kana bisatum, wato abin shimfiɗan su mutanen wannan gida ɗin, ga koma menene daga shi, tabarma ce wacce aka sana'anta da abin kaba. An gane ko? To sai yake cewa kaga yanzu muke so ya gaya mana, yana so ya nuna mana cewa kenan tabarman nan yake so ya mana mahallin shahid a wajen abin da muke so mu magana akai.
Na'am.
Sai yake cewa wannan shimfiɗan wacce take ita ce aka kawo mana a matsayin wato manzo Allah ya mana sallah akan ta. Sai yake cewa to manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam sai ya shiga gidan wannan gida din. Da ya shiga, fihi madha? Fahlun. Fahlun shi nafsu shi, wato zai zo ya gaya mana a cikin a wani wuri can gaba me ake nufi da fahalun ko fuhul. Fahalun shine tabarma wata ke ma'amulan ɗin tabarma kamar adiya, tabarma dai kamar keso, yawwa, kamar in ce keso. Hausan ya zo mana kamar keso. Keso shine wato tabarma ga tana take ba kowa ma kula ita, misali irin kaman abin shimfiɗan gidan misali mutane suke talakawa ko abin da ya kama da haka.
Na'am.
To shi ake nufi da fahalun. An gane ko? Ko a wata kira ɗan fuhulun kamar za mu karanta a nan gaba. Yake cewa fakasaha Fakasa shine sai ya share irin abin da muka faɗa can wurin, fa yaknisu aw fa kanasa maslan aw fa kanisa. To fa kasaha ma'ana sai ya share wannan shimfiɗa ɗin, ita wannan tabarma ɗin. Nahiyatan madha minhu, wani ɓangare na ita tabarma ɗin. Wa rusha, sai mi sai ɗan kaman saruwa misali ya goge tabarma ɗin. Wa salla alaihi, sai ya salla akan ita wannan a tabarma ɗin wacce take ita ce aka shimfiɗa, ita ce kuma abin shimfiɗan su waɗannan mutanen gida ɗin, waɗannan mutanen da suke wato mai ake cewa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sau tarin da yawa sallah takan riske sa a gidansu. To a nan mahallin sha da muke so mu kawo mana shine cewa kaga akwai abubuwa guda biyu a nan wurin. Akwai me ake cewa jarid nakhl. Kaga wannan ta wannan ɓangaren hadisi din kenan. Jarid nakhl shine wato abin kaba ɗin nan zai iya yiwa a sana'anta shi a yi mi a yi sallah a kansa. Kaga kenan yanzu a nan wurin a sunna ce ta Manzo Muhammad dan Abdullah wacce take nuna cewa ya yi sujida, ma'ana ya ɗora goshinsa akan abin da yake an sana'anta shi da iccen dabino ko kuma da kaba ta dabino.
Na'am.
An gane ko? A cikin kuma wannan hadisi na biyu inda yake cewa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dakhala baitan, ya shiga wato gida, ba mu san wani gida ba ne ba a nan wurin, tunda cewa ya dakhala baitan. Sabanin shi wannan hadisin na farko, tunda hadisin guda biyu ne in an lura ga yadda nake karanta su.
Haka ne.
Hadisi ne guda biyu, na farko din mai zaman kansa ne, wannan na biyu yana biyo ma shi hadisin farko ne, amma duk cikin safha din ne wacce muka nuna masu kallon mu kusan 236 idan ban manta ba. To kaga a nan wurin ya shiga wani gida ne, da ya shiga wannan gidan sai ya tar da shi wannan fahalun din. To da ya same shi sai ga cewa to ya kamata mi bare ya dan share shi, ya share wani dan ɓangaren sa, ya yafa masa wani dan ruwa kamar wato a kakkaɓe kenan. Da ya yafa masa ruwa sai ya sallah a kansa, kuma sai ya sujida akan wannan ita tabarma din wata ke ko kuma in ce keso din akai. To a nan kaga da tabarma wacce aka sana'anta da iccen dabino ko mu ce da kaba ta dabino, da tabarma wacce take kuma an sana'anta da ƙasa da kaba wacce take fitowa, wadda aka saba cirowa da me ake cewa ana tsawo da ita.
Wadda aka saba da ita kaba
Kaga yanzu ya nuna mana cewa kenan yanzu yin sujida akan waɗannan abubuwan kaga me ake cewa ja'iz ne. Kuma yanzu ya nuna maka cewa kenan da muka ce yin sujida akan ƙasa ko kuma abin da ya fito da ƙasa, to ai kaga su ma kaga daga ƙasan suka fito.
suke Haka ne.
Iccen dabino daga ƙasa ya fito, ita kuma kaba daga wato ƙasa ta fito. Wannan ce ta sa wato shi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya zamanto yayi sallah a kansu ba tare da ya ɗauki tufafinsa ba ya yi mi ya ɗora a kai ko abin da ya kama da haka, ko kuma ba tare ma da cewa misali a kawo mashi ƙasa ba misali, ko a kawo mashi wani dutse ya ɗora a kai.
Na'am.
Yin sallansa akan tabarman ta iccen dabino ko kuma tabarman kaba keso kenan dalili ne akan cewa ya halatta ga mai sallah ya iya yin sujida ko ya ɗora goshinsa akan tabarma ta kaba ko kuma tabarman da aka sana'anta da wato icce na mi na abin da ya shafi dabino.
Dabino.
An gane ko? Wannan ja'iz ne, halittaccen abu ne wanda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya barwa al'ummarsa da su yi koyi da shi.
Haka yake.
To kaga wannan a cikin alƙismu ne athani muke, wato cikin kaso na biyu a cikin wato albahas al-awwal.
Na bahasin ɓangaren ruwayoyi kenan.
Ahsantum, an gane ko? To wala Allah ya zamanto a in ƙara in akwai dama, wala Allah ya zamanto in ƙara faɗin shi wani hadisi din, wala Allah ko da ƙwara da shi ma ta cikin wannan alƙismu athani din, ta yadda zai iya tallafa mana akan ƙara kawo mana dalilai da suke nuna cewa misali manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yayi sujida akan tabarma ta kaba.
Bismillah.
Ana iya haska mana shi wannan littafi na Sahihul Bukhari inda yake cewa na Sahihul Bukhari ba bukatan sai na kawo mai yake cewa Abu Abdullah wato Al-Bukhari kenan, shi dai aka sani da cewa Sahihul Bukhari.
An riga amma an haska muku gabar ta malam.
Na'am, Muhammad ibn Isma'il kenan. Masdarul kitab mawqi'u Wizaratul Awqaf al-Misriya, juz'i na 2, shafi na 170. Shi ma ya kawo hadisi wanda yake da alaka da irin hadisin da muka karanta yanzu a cikin littafi na Al-Baihaqi. Dalili saboda me? Saboda wato yana so mana cewa ya halatta mutum ya yi sujida akan tabarmata kaba, ya halatta mutum ya yi sujida akan abin da ya shafi tabarmata dabino. Shine alƙismu asan da muke so mu nuna mana, wanda zai tallafa insha Allahul azim ko kuma zai ba mu ƙarfafa akan hadisin da makaranta na Cikin al-Baihaqi na Sunan al-Kubra.
Haka yake.
A koma a wannan babu a cikin shi littafin na Sahihul Bukhari inda ke cewa babu sujudi ala thawbi fi shiddatil harri. A nan magana ce wacce yake so ya mana bayani kan abin da ya shafi mai ake cewa kan abin da ya shafi al-qism al-thalis ne wannan.
Na'am.
Zan kawo hadisin, amma wannan al-qism al-thalis ne. Al-qism al-thalis, ko in ce kaso na uku, shine wato yin sujida akan tufafi in har misali ba a sami yin sujida ba akan ƙasa ko kuma akan ita tabarma ɗin akai. An gane ko? To ana yin sujida akan me? Akan tufafin da yake gefen mutum, sai ya ja shi ya sujida akai.
Na'am.
An gane ko? Yana cewa haddathana Abul Walid Hisham ibn Abdul Malik qala haddathana Bishr ibn al-Mufaddal qala haddathani Ghalib al-Qattan an Bakr ibn Abdullah an Anas ibn Malik qala kunna nusalli مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيضع أحدنا، شوف، فيضع أحدنا طرف الثوب من شدة الحر في مكان السجود. Anan wannan ruwaya a cikin ism misali sai kamata in kawo, amma la ba'as, tunda duk cikin bahasi na farko muke, babu laifi da a cikin ism sani, bahasi na biyu sai mu ce za mu jinkirta ta yanzu, tunda cikin bahasi muke na farko, babu laifi zaman to mun kawo ta, kuma dama za ta zo da insha Allahu azim.
Na'am.
In an koma a cikin littafi na Sahihul Bukhari, a cikin wannan babi da inda yake cewa Abul Walid Hisham dan Abdul Malik ya ba mu labari, yake cewa Bishir dan Mufaddal shi kuma ya ba mu labari, yana cewa Ghalib Al-Qattan ya bani labari daga Bakar dan Abdullahi, dan Abdullahi shi kuma yake cewa daga Anas dan Malik. Shi Anas ɗin yake cewa mun kasance muna yin sallah tare da Manzo Muhammad dan Abdullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai yake cewa sai wani ɗaya daga cikin mu ya yi me? Ya ɗora tufafinsa a lokacin da zai yi sallah, ko kuma a lokacin zai ɗora goshinsa akan abin da ya shafi wato ƙasa, saboda akwai zafin ƙasa sosai, kauce ma wannan Zafin rana, saboda zafin rana yakan sa ƙasa ta yi zafi.
Wato zafin rana. Haka ne.
Wanda idan mutum ya ɗora goshinsa kaga zai cutu ne, wato goshinsa Zai ƙone ne, ahsantum.
Zai ƙone.
To kaga nan saboda me? Saboda uzuri ne. An gane ko? Idan ana iya tuna, mun karanta mana hadisai masu kama da haka a farkon hadisai a cikin kismul awwal, cewa a irin su Ibn Mas'ud sun kasance sukan ɗebi ƙasa ɗin masu riƙe ta, ta yi me?
Sosan gaske.
Ta yi sanyi, sannan su yi sujada a kanta, ko kuma su ɗauki abin da yake wato marmaro su riƙe shi ya yi sanyi, sannan su yi sujada a kan shi, don su nuna mana cewa yin sujada a kan ƙasa shine abin da yake wato koyarwa ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala Amma a nan da ya kawo ya ce wato mun kasance muna yin sallah tare da manzon Allah, sai ɗaya daga cikinmu ya ɗora gefen tufafinsa sai ya yi sujida a kansa saboda tsananin zafi a wurin da zai yi sujida a kai.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Shi sake cewa fi makanin sujud, wato gefen tufafi ɗin an ɗora shi, akan ɗora shi dan a yi sujida ne, ba wai dan a haushi tufafi ɗin ba a yi sallah samansa a kai. Wannan ba laifi ba ne ba. Akwai bambanci tsakanin mutum misali cire a bayansa ya A matsayin darduma, a matsayin sallah, ya yi sallah kan ta, wannan ba laifi ba ne, ba laifi ba ne ba wannan.
Ya shimfiɗa a matsayin darduma.
An gane ko?
Daidai yake da mutum ya shimfiɗa darduma ita kanta.
Daidai yake da mutum ya shimfiɗa darduma. Ita kanta shimfiɗa darduma akan karan kankin kansa bai da mai ake cewa bai da laifi ka shimfiɗa darduma ko sallah kai sallah akan ta. Duk bahasinmu muna bahasi ne akan cewa abinda mutum ya kamata ya ɗora
goshinsa a kai.
Wannan shine bahasinmu. Saboda kada wani ya tsammanin cewa a kwata-kwata ba a hawan dadduma ne a yi sallah a kanta. Za ka iya hawan dadduma ka yi sallah, amma wurin da za ka ɗora goshinka ya zamanto wuri ne wanda yake shari'a ta baka damar ka yi sujida a kansa. Wato ya halatta ka yi sujida akan wannan abin wanda za ka ɗora goshinka a kansa. Wannan shine bahasinmu. Amma ba wai dan mutum ya tsayu ba saman ita sajjadansa ko abin da ya kama da haka sai zamanto ya mai ake cewa ya yi sallah akai. Wannan ba laifi ba ne ba akai. A bayan ka kana iya cirewa. Babbar rigan ka ce misali Ka zo masallaci misali, sai ka tarar da ma ba wajen da za ka iya hawa ka yi sallah, kana iya shimfiɗa rigan ka, la ba'as bi zalika. Amma dai ɗora goshi ka yi sujida shine muke bahasi akai.
Haka yake.
To ita wannan ruwayan tana magana ne akan cewa a saboda tsananin zafi ko tsananin rana ya sa su Anas dan Malik suna cewa sun kasance suna sallah tare da manzon Allah, ɗayan su yakan ɗauki gefen tufafinsa sai ya shimfiɗa sa, sai ya yi sujida akan wannan tufafin nasa saboda ya kaucewa zafin rana da ke ga ita ƙasa ɗin akai. Wannan uzuri ne yasa haka. In babu uzurin bai halatta ba.
Na'am.
Kuma a wancan zama da muka yi mun irin wannan, muka ce mutum yana iya jawo rigan da yake tana tare da shi,
tana sanye a jikinsa.
Tana sanye a jikinsa, almuttasila bihi, wato kayan da suke a jikinsa yana iya mi jan su ya sujida akai, ba laifi. A wancan zaman cikin bas na muka kan fatawa mun faɗi wannan. Sakenan kaga a nan wurin saboda uzuri ne. Amma muƙaddara babu wannan uzuri din, ya halatta haka kawai mutum ya zo ya yi sujida akan wannan ko bai halatta ba? Amsa shine muka ce bai halatta ba. Matukan akwai yin abin sujida ko akwai abin da yake ya inganta a ɗora goshi a kansa.
Na'am.
To bai halatta mutum ya shimfiɗa rigansa ya sujida a kanta.
Haka ne.
Amma babu laifi ya yi sujida, ya yi sallah a saman rigansa.
Haka ne. Gata malam, da yake za mu je hutu na takaitaccen lokaci, zan ɗan dakatar da ku
Mun kammala da wannan insha Allah.
A masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu kasantuwar hutu da za mu je na takaitaccen lokaci, sai ku ɗan jira mu. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu da muka je na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, kuma malam yana mana bahasi ne dangane da abin da ya shafi sujjada. To yanzu za mu koma gare shi. A akar makalla, bismillah.
So Malam Jamil, muna magana ne akan cewa hadisai na yan uwan mu Ahlus sunna sun tabbatar mana da cewa a yin sujuda akan tabarma wani abu ne wanda yake zaunanne a cikin littattafansu, kamar yadda yanzu muka nuna masu kallon mu. Sannan kuma yin sujida akan tufafi shi ma ya halatta inda uzuri. Amma so kaga kenan yanzu wannan yake nuna cewa ashe in akwai uzuri zai iya yiwuwa misali mutum ya yi sujida akan tufafinsa. An gane ko? Wanda kuma mu ma mun faɗi wannan a fatawan su malaman mu akai.
Haka yake.
In dai da uzuri ne. An gane ko? So kenan wani abu ne wanda yake mutane su tabbatar da cewa ashe inda uzuri ne ake yin sujida akan irin misali dadduma ko abin da ya kama da haka. Amma in babu uzuri, ga abin da aka ce mai ake cewa, ga abin da manzo Allah ya sujida akan shi shine yake ingantacce akai. So kenan idan ba uzuri ga mutum, to lazim ne yayi sujida akan abin da yake shine manzo Allah ya ce ai sujida akan sa. An gane ko? Ko dai ƙasa ɗin ko abin da ya tsiro daga ita ƙasa ɗin akai. In kau ba haka ba, to mutum ya tabbatar da cewa yanzu baya yin koyi ne da sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah ko kuma aiki na Manzo Muhammad Abdullah, musamman ma in har ya sani da gangan sai kauce ko mai misali ki aikata abin da manzo Allah misali zo da shi akai, to ba zai ce zai yana koyi da Manzo Muhammad dan Abdullah. An gane ko? Na'am. Wal Allah wani bai sani ba, wannan bahasi ne daban. In wanda bai sani ba, to yanzu muna bahasi ne dan a sani akai. An gane ko?
Haka yake.
Yin sujida, ma'ana ɗora goshi a cikin sallah ta nafila ko ta farilla, akan so mutum ya yi shi ne akan ƙasa ko kuma abin da ya tsiro daga ƙasa. Wannan shine bahasinmu, kuma mun sha nanatawa cewa duka wani abin da yake ba ƙasa ba ko kuma bai tsiro daga ƙasa ba, yin sujida a kansa in dai ba da lalura ba ne ba, to bai halatta ba akai. In kau da lalura ne, to kuma wannan bahasi ne akai, bahasi mai zaman kansa. Malamai sun ba da ijaza, dama, halacci cewa babu laifi in har da uzuri ne mutum yana iya yin sujida akan rigansa, yana iya yin sujida akan abin da shafi dadduma ma in akwai misali uzuri. An gane ko? Kamar yadda bahasi ya gabata. Amma in ba uzuri, muka ce wannan bai halatta ba. A dinga bambanta shi bayanin da muke akai. Na'am, ana iya haska mana shi wannan littafin da kammala hadisi da yake da alaka da alqismu athani. Sunan Ibn Majah na Muhammad dan Yazid dan Yazid dan wanda ake kira da Abu Abdullah Al-Qazwini, Darul Fikri, Beirut, tahqiqu Muhammadu Fuad Abdul Baqi, juz'i na farko, shafi na 249 a cikin shi wannan littafi na Sunan Ibn Majah. Ya kawo mana hadisi wanda yake da alaka da alqismu athani, wanda yake nuna cewa yin sujida kan abin da ya shafi wato tabarman nan ta kaba dai shine wato abin da ya tabbata a cikin littattafansu.
Wanda kuma ka ce wannan mutum yana da zaɓi, yana iya yin sujida ko da ba da uzuri ba akan tabarman kaba. Yin sujida akan tabarman kaba ba wai ya taƙaita ba ne ba sai da Uzuri.
uzuri.
Ya halatta haka kawai bisa ikhtiyari, bisa zaɓin mai sallah, ya yi sallah akan tabarman kaba ko akan ƙasa.
Imma yayi Akan ƙasa ko yayi akan tabarmar kaba.
Eh, babu laifi, babu laifi, an gane ko? Amma shi akan tufafi da muka kawo hadisin da ya gabata, mun faɗa ne cewa da uzuri ne. Idan misali ba yanda za a yi misali ya iya sujida akan ƙasa ɗin ko kuma wato abin da tsiro da ƙasa, to babu laifi yanzu ya yi akan tufafi. Kaga yanzu ya zama to kenan da uzuri muka ce. Amma in babu wannan uzurin shine muka ce bai halatta ba.
Haka yake.
A cikin shi littafi na Ibn Majah, a babi na mai suna Babul Masajid fi madha fi dur, a cikin gidaje kenan. Babi na almasajid fi madha fi dur, wanda suke sallah cikin gidajen suka wato riki gidajensu a matsayin wato wurin sallah.
Sallar.
A hadisi na 756 shina cewa haddasana Yahya ibn Hakim, haddasna ibn Abi Adi, an Ibn Aun, an Anas ibn Sirin, an Abdul Hamid ibn al-Munzir ibn al-Jarud, an Anas ibn Malik qala sana'a ba'du amumati linnabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta'aman فقال للنبي صلى الله عليه وآله وسلم إني أحب أن تأكل في بيتي وتصلي فيه. قال فأتاه وفي البيت فحل من هذه الفحول. كما ذكرت الأزو فحل أو من هذه الفحول، فأمر بناحية منه فكنس ورش فصلى وصلينا معه. قال أبو عبد الله بن ماجه، wato shi mai littafin kenan, alfahalu aw alfuhul huwa alhasir alladhi qad madha qad iswadda, yani qad iswadda. Wa fi zawaid, littafi na az-zawaid, yani majma'u zawaid kenan, yana cewa isnaduhu hasanun wa lahu aslun fi sahih.
Na'am.
Qala shaykh al-Albani sahihun. Shi wannan hadisi din a cikin littafi na Majma'u Zawaid ya ce isnadin shi wannan hadisi na makaranta yanzu hasanun ne, an gane ko?
Na'am.
Ya ce kuma yana da asali a cikin wato as-sahih. Sannan shi Albani ce ai wannan hadisin ma shi ingantacce ne, an gane ko?
Sahihi ne.
Ruwaya din kenan. Yahaya dan Hakim yake cewa ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Ibnu Abi Adi ya ba mu labari, shi kuma daga Ibnu Aun, shi kuma yake cewa daga Anas dan Sirin, shi kuma yake cewa daga Abdulhamid dan Al-Munzir dan Al-Jarud, daga Anas dan Malik. Qala, shi Anas ɗin kenan yake faɗa cewa wasu daga cikin ammomi wato sun sana'antawa Manzo Muhammad dan Abdullah. Ammomi ana yana nufin wato ami baffa, baffa. Ban san ba me haka ne ake cewa baffa. Al'am yani baffa da Hausa ma ko haka muke faɗa.
Baffa.
Yawwa. To nan wurin sai ana sai ke cewa wasu daga cikin ammomi amma mata.
Gwaggwanni kenan.
To an gane ko? Sun sana'anta gwaggwanni, ahsantum Malam Jamilu, ahsantum kathiran.
Haka.
Sun sana'anta wa Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam abinci, wato kaman gayyata, walima da sauransu. Sai su suka ce da annabi din Manzo Muhammad dan Abdullah, in ji shi Anas, faqala lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an gane ko? Yake cewa mi? Yake cewa inni uhibbu an ta'akula fi baiti wa tusalli fihi. Ni ina son ka ci abinci a gidana ya kai Manzo Muhammad dan Abdullah, sannan kuma ka yi sallah a cikin gidan shi wannan gida din. Saboda ko ba komai, manzo Allah idan ya sallah a cikin gida, to kaga albarka kenan ta sauka a wannan gida din.
Haka ne.
Qala, sai yake cewa fa atahu, sai manzo Allah ya zo mashi wannan mai gida din. Wa fil bait, a cikin gidan nan akwai mai fuhul min hazihil fuhul, akwai wato keso daga cikin kesuna da ke shi cikin gida din akai. Fa amara binahiyatin minhu, sai manzon Allah ya ba da umarni da wani ɓangare na shi wannan keso din. Fa kanisa, sai aka yi mi, aka wato share wannan keso din, wa rusha, aka yayyafa mishi ruwa, aka kakkaɓe sa. Fa salla, sai manzon Allah ya salla akan sa, wa sallaina ma'ahu. Mu ma sai muka yi sallah da manzon Allah akan Wannan keso ɗin. Sai shi Abu Abdullah, wato shi wanda yake mai littafin nan kenan, Ibn Majah, yake cewa abin da ake nufi da al-fuhul shine huwal hasir allazi qad wadda, wato tabarma ce wacce ta yi baki sosai saboda yawan zama da ake akanta ko abin da ya kama da haka akai. Wato kaga tunda tabarma ce, tunda dai ta kaba ce, to babu laifi ana iya yin sallah akan ta kuma a ɗora goshi Ahsantum.
sallah a ɗora goshi a kai.
An gane ko? Wato ashe tabarman da ta yi baki, ta jima saboda zama, yawan zama da ake akanta, Ta yi datti, to shi Ta tsufa, bar mu ce ta tsufa.
Ta yi datti kenan. kuma ta tsufa.
An gane ko? Ta tsufa. To ita ce ake yin mi? Ita ce ake manzo Allah ya zauna akan ta kuma yasa aka shashare ta, aka kaɓe, aka ɗan ya mata ruwa, sai ya zama to mi? Manzo Allah ya sallah akan ta, su kuma ana saka sallata da manzo Allah su ma akan ita wannan tabarma dan akai. Mai Majma'u Zawaid yake cewa wannan isnadin hadisin wato isnad ne mai kyau kuma yana ma da asali. Sannan kuma shi Sheikhul Al-Albani yake cewa wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Abinda muke son fitar a cikin shi wannan hadisi shine cewa halaccin yin sujida ko kuma ɗora goshi akan tabarma ta kaba shine mahallin sha da muke son fitar a cikin shi wannan hadisi din. Wato ya halatta ga mutum mai sallah ya yi sallah ya ɗora goshinsa akan abin da yake shine misali tabarman kaba, ko da ka wannan tabarman kaba ɗin tsohuwa ce, ma'ana ta jima. A nan da yake cewa kad maza kadisu wadda, wato ba yana nufin cewa ta yi datti ba ne, yana nufin cewa ta jima ne, ta tsufa ne. An gane ko? Wato ka san wani lokaci idan tabarma ta jima, wani lokaci ma ruwan sama kan sa ta yi baki, ko ruwan sama sa ta yi baki, ko kuma saboda yau da kullum, yau da gobe an sa, an gane ko?
yau da gobe,
To takan yi baki, to bakinta ba zai hana ba a ɗora goshi a kanta akai. So a nan kaga duk ana so a nuna mana cewa dai yin sujud ko kuma ɗora goshi a lokacin da mutum yake sallah, sawa'un ta nafila ce ko ta farilla, to ya kamata ya ɗora goshinsa ne akan abin da yake shine ƙasa ko kuma wanda ya fito daga ƙasa. Muna ƙara kira ga al'umma da su kiyaye irin abin da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana aikatawa. Ko ba komai mutum zai so a ce yayi koyi da fiyayyen halitta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Me dalili? Saboda wato shine abin koyi. An gane ko? Shine abin koyi. Idan ka an ce shine abin koyi, to ya kamata ka ai koyi din da shi. An gane ko?
Haka yake.
To Malam Jamilu, bari in koma cikin kismar salis, wato kaso na uku kenan, wanda har na fara kawo mana hadisi kwara ɗaya da me ake cewa a kansa. Shi wannan kisimi din na uku shine muka ce ya halatta ga mutum ya yi sujida a kan tufafinsa, kamar yadda muka tabbatar wa masu kallon yanzu a cikin littafi na Sahihul Bukhari. Ya halatta mutum ya yi sujida a kan tufafinsa, amma da sharaɗi. Sharaɗin shine idan har akwai wani uzuri da zai hana misali ya yi sujida akan ƙasa, ko kuma wannan uzurin zai hana ya yi sujida akan abin da yake ya tsoro daga ƙasa ne akai. Daga cikin waɗannan al'amuran akwai mi? Akwai zafin rana. Muƙaddara yanzu cewa misali inda mutum yake sallah, an gane ko, wala Allah ba zai iya ɗora goshinsa ba akai akan ƙasa. To kuma sai zaman to ga ƙasan fa akwai ta, amma ba zai iya ɗora goshinsa ba, amma kuma yana ganin cewa yana da lokaci na sallah. To a nan in har yana da lokaci na sallah, ma'ana yana da lokaci mai yawan gaske, ba zai ce ba yanzu bare ya sallah ya ɗora goshinsa akan tufafi. An gane ko? Me ya kamata ya a nan wurin? Zai ɗauki ƙasan ne misali, ko ya jiƙa ta, ko kuma ya saka ta cikin inuwa har ta yi sanyi, sai ya ɗora ta a goshinsa, sai ya sallah akai, da sai ya sujida a kanta akai. Saboda me? Saboda shi na da lokaci wanda yake yalwataccen lokaci wanda zai iya bashi damar ya tsaya har ƙasan ta yi mi, ta yi sanyi, ta yadda kada ya cuta akai.
Haka yake.
Amma mu a nan bahasin da muke akan wannan na uku ɗin nan, uzuri ne ya bijiro mutum. Uzurin kau shine wato ba yanda za yi. An gane ko? Kuma wannan ina tabbatar maka da cikin littattafan yan uwan ahli sunna ne, gafata mala, wato da suka ce ya halatta a yi sujuda akan tufafi saboda wani uzuri, Bil asala yanzu idan babu wannan uzuri din, ga me ake yin sujida ne?
Akan ƙasa za a yi ko kuma abin da yake
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Wannan shine abin da so me ake shan fita ana. Wato idan babu uzuri, ashe su ma yan uwan mu ahli sunna shine cewa sujida akan Ƙasa shine asali, shine tushe, kuma shine sunna ta manzo, ko kuma abin da yake ya tsiro daga ƙasa, kamar yanda yanzu muka fara a cikin Ibn Majah cewa misali kamar tabarman kaba ko iccen dabino ko tabarma ta iccen dabino misali.
ƙasa.
An gane ko?
Haka yake.
To kaga anan ashe da uzuri ne ake magana akai. In ko ba wannan uzuri din, to babu dama ga mutum ya ɗora tufafinsa ya sallah a kansa, ma'ana ya ɗora goshinsa akan wannan tufafin nasa a matsayin yana yin sujida a kansa. Kamar yanda yake ba zai baka damar ka ɗora goshinka ba akan sallaya ko kuma sajjada in ba da wani uzuri ba wanda yake ya fi shirin mutum shi mai sallah ɗin ya yi sujida akan sallaya ko kuma akan abin da ake ce mishi wato sajjada akai. Ko an gane ko? Saboda sai da uzuri ne. Saboda wannan kismin yana magana ne kan abin da shafi wato da uzuri, wanda kuma na faɗa mana hadisi na farko, wala Allah ya zama to hadisi na biyu ne, wala Allah ya ƙara gaya mana wani hadisi na uku bayan karanta wannan.
Na'am.
Ana iya haska mana a cikin shi wannan littafin na Sahihu Muslim An-Naisaburi, Daru Ihya Turas al-Arabi, tahqiq Muhammad Fuad Abdul Baqi, juz'i na farko, shafi na 433, ya kawo mana hadisi irin wanda muka karanta makawukanmu da masu kallon mu a cikin littafi na Sahihul Bukhari. Wato yana mana bayani kan cewa da uzuri zai iya wa mutum ya iya yin sujada akan tufafinsa babu laifi, saboda akwai uzuri. Ga abin da yake cewa, yana cewa babu istihbabi taqdimi al-zuhur fi awwal al-waqt fi ghairi shiddatil al-har. Babi ne wannan, babi yana magana kan abin da shafi wato mustahabbi ne mutum ya fara gabatar da sallan zuhur a farkon lokaci, a me ake cewa, ba tare da wato wani zafin rana ba akai. Haddasana Yahya ibn Yahya. Kun ga wannan hadisin, idan kuna iya karanta, kuna iya tunawa, mun karanta shi a cikin littafi na wato Sahihul Bukhari da irin wannan isnadi din.
Haka ne.
An gane ko? Haddasana Yahya ibn Yahya haddasna, yake cewa Bishr bin al-Mufaddal an Ghalib al-Qattan an Bakr ibn Abdullahi an Anas bin Malik qala kunna nusalli ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi shiddatil harri, fa idha lam yastati ahaduna an yumakkina jabhatahu min al-ardi basata madha thawbahu fasajada alaihi. Yake cewa Yahaya dan Yahaya ya ba mu labari, yake cewa shi kuma Bishir dan Mufaddal ya ba mu labari daga Galib al-Qattan, shi kuma yake cewa daga Bakr dan Abdullahi daga Anas dan Malik. Shi Anas dan Malik yana cewa mun kasance muna yin sallah tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a cikin tsananin zafin rana. An gane ko?
Na'am.
Yake cewa fa'iza lam yastati, a lokacin da muke cikin sallah nan tare da manzon Allah, idan ɗayan mu har ya kasance baya iya ɗora goshinsa akan wato ƙasa saboda tsananin zafin rana, to sai ke ce mi basata thawbahu, yakan shimfiɗa tufafinsa, fasajada alaihi, sai ya ɗora goshinsa akan tufafin nasa saboda tsananin zafin rana.
Sai sujjada a kansa.
Eh, shi sake cewa fa'iza lam yastati ahaduna, idan ɗayan mu baya iya an yi maza an yi makkina, wato ya iya mi jabahatahu, ya iya ɗora goshinsa, aljabaha shine goshi, ya iya ɗora mai ake cewa goshinsa akan ita ƙasa ɗin, min al-ard, yake cewa basata thawbahu, sai ya shimfiɗa tufafinsa, fasajada maza alaihi, sai su ci da akansa. To ashe kaga shi ma na wurin da menene? Da uzuri ne, da uzuri ne. An gane ko? Amma in har babu uzuri, ba akan tufafi ake yin sujida akai ba, ba akan sallaya ake ɗora goshi ba. In har babu uzuri, akan me ya kamata a ɗora goshi? Akan ƙasa ko abin da yake ya tsiro daga ƙasa. Shi yasa ma a farkon bahasin muka ce irin su mafirfeci na kaba da ake yi, labas bizalika, mutum yana iya yin sujida a kansa. Musamman yanzu in ka kalli yankunan mutanen mu da yake ma yanzu ana dan sanyi sanyi dama dama, Amma a lokacin zafin da zaka tarar da mutane suna ta fama da shi mafilfeci din ko ina, saboda ba mi ba wuta.
Haka yake.
Farantana a samu fankan da za a ji maganin shi zafi din akai. To kana iya yin sujida akan wannan mafirfici din na kaba, ba laifi ba ne ba, ya halatta saboda kaban daga ƙasa take akai.
Haka ne.
An gane ko? To kaga a nan wurin littattafan yan uwan Ahlus sunna ya tabbata kenan ashe su ma waɗannan kaso uku na akwai su.
Haka yake.
Wato kaso na farko shine ƙasa. An gane ko? Ko kuma na biyu din shine wanda ya tsiro daga ita ƙasa din, kamar wannan abin da ka faɗa, alhasir, tabarman da muka faɗa. In babu ɗaya da na biyu ɗin nan saboda uzurin rashin samuwansu, to kuma zai iya yiwuwa ka yi sujida akan tufafi. Ashe in kau akwai su, to ba za a zo wannan marhala ɗin ba. Ba za a zo wannan mataki ɗin ba na cewa mutum ya ja tufafin sai ya ɗora goshinsa a kai, in har akwai ƙasa ko akwai abin da yake ya tsiro daga ƙasa ɗin akai.
Ƙasa.
Kwata-kwata wannan bahasin ba zai zo ba akai. Saboda ga abin da ake da buƙata su ma sun tabbatar yawan ahli sunna. Wato su kan kansu littattafan su, ruwayoyinsu ga baki ɗaya akan wannan abun guda kusa ka zo.
Na'am.
Gwargwadon istiqra'in da muka bibiya, tatabbu'in da muka yi, sun kawo ruwayoyi ne da suka kashi gida uku. Ruwaya ta farko na littattafan yan uwan ahli sunna, gaba ɗayan ruwayoyin suna magana ne da waɗanda suke ingantattu daga cikinsu da waɗanda suke ma raunana daga cikinsu, suna magana ne akan cewa yin sujida akan ƙasa shine yake daidai. Ruwaya ƙismi na farko kenan. Ruwaya ta biyu daga cikin littattafansu, ina nufin ba ruwaya ɗaya ba, ma'ana gungun ruwayoyi na biyu a cikin littattafansu sun tabbatar mana da cewa yin sujida akan tabarman kaba ko abin da aka sana'anta daga wato kaban iccen dabino, to shi ma ya halatta. Amma shi ma bisa ikhtiyari ne, kana iya yin sujida akan ƙasa ko akan wannan.
Na'am.
To kaga nan wurin kenan shi wannan ba matsala. Wato abu ne wanda yake ya tsiro daga ƙasa, dama an ce ko ƙasa ko kuma abin da yake ya tsiro daga ƙasa. Ruwaya gungu na uku na ƙarshe shine wato ruwayoyin da suke magana akan cewa in har akwai uzuri ga shi mai sallah, wani uzuri ya zo ya hana shi da ya yi sujida akan ita ƙasa ɗin ko kuma akan tabarma ɗin ta kaba, to babu laifi yanzu yana iya jan mayafinsa ya ɗora goshinsa a kai.
Wato zai iya jan wani ɓangare na jiki na rigarsa.
Na rigansa ya sujida a kai. An gane ko? Haka suka tabbatar mana akai. Saboda kenan kaga waɗannan ruwayoyin kusan idan mun dawo cikin babi na istinbati na ahkam ɗin wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasallam, nafsu shi, nafsu shi, ma mana nafsu shi, wato tabaqat ne. An gane ko? Idan babu wannan Daki, ahsantum, kaifa aqul, hawa marhala marhala ce, mataki mataki ne.
Daki daki.
Matakin farko shine ƙasa. Matakin farko ita ce ƙasa ake sujada akan ta. Mataki na biyu yanzu ba ƙasas, amma akwai abin da yake ya tsiro daga ƙasa ɗin. Mataki na uku mun rasa waɗancan na ɗaya da na biyu ɗin saboda uzuri, muna iya yin sujada akan wannan.
Haka yake.
Amma in ba uzurin nan fa ba a yin sujada akan sallaya, a ɗora goshi a kanta. Sallah akai ana iya yi.
Amma dai ɗora goshi to
Ɗora goshi shine muka ce ba a yi akan sallaya, musamman in akwai ƙasa ɗin. An gane ko? Ba a yi. Amma inda uzuri ne to kuma wannan bahasi ne mai zaman kansa. Shi sa muka ce wannan hukumar sanawi ne in har akwai abin da ake ce mishi uzuri akai. Waɗannan su ne gaba ɗayan abin da ruwayoyin 'yan uwan ahli sunna suka zo da shi akai. Ashe me zai hana ga su waɗanda suke misali a koyi da ita wannan makaranta ta 'yan uwan ahli sunna, ya kamata su ɗabbaka wannan wato hadisai ɗin ne na farko akan ƙasa ɗin. In sun rasa ƙasan sai su ɗauko abin da yake ya fito daga ƙasa, kamar tabarman da muka kawo mana misali akai. In kuma ba haka ba, akwai uzuri ne misali babu wancan ba na biyu ɗin, to babu laifi sukan iya jan abin da ake ce mishi mai ake cewa tufafin jikinsu su ɗora goshi a kai, saboda uzuri ne tasa suka yi haka.
Shi ma ba wai akan darduma ba zallanta, a'a, wani ɓangare na tufafin jiki.
Shi ma ba akan ahsantum. Ahsantum. An gane ko? Ashe in har ma yin sujida akan darduma ne ko akan, to akwai sai da uzuri ne. Muƙaddara cewa mi? Muƙaddara cewa ya halatta to da uzuri. In ko ba uzurin bai halatta ba. In ba uzurin. Shi yasa me ake cewa, me wannan muke da shi a cikin Hausa? Adaruriyat tubihul mahzurat. An gane ko? Lalura tana baka halaccin abin da aka ce kada ka yi akai kana iya aikatawa saboda lalura ce. An ce kada mu yi sujuda akan abin da ke tufafi.
An gane ko? To yanzu muna da laluran da tassa dole mu sujada akai, shine rashin ƙasa ko abin da yake ya fito daga ita ƙasa din akai.
Haka yake.
To wannan kenan. Wallahi zama to na faɗa mana wannan hadisin na gaba, sai zama to na kammala shi a bahasi ne akan wannan ɓangare din. Sai zama to bahasi mai zuwa kenan za mu yi magana kan turba ce ta al Imam al-Hussein alaihi salam. A haska mana shi wannan littafi ya zama to kamar shine tatimma daga kismar thalis mai suna Nailul Autar na wato al-Shaukani al-Yamani, wanda ya ta hakikin shi Isamu ne, Isamu Dini kenan, annashir Darul Hadith Misr kenan, at-taba'a al-ula, a cikin juz'i na biyu a shafi na 301 a cikin shi wannan littafi mai suna Nailul Autari na wato Muhammadu bin Ali Ash-Shaukani. A cikin wannan juz'i din na biyu shafi na 301 ya yi mana ishara irin abin da yanzu makaranta mana a cikin littafi na Muslim da kuma cikin littafi na Sahihul Bukhari. Me yasa? Kaman tatimma ne muke so maka, muna so mu kawo cikon bahasin mu ne akan shi wannan kaso ɗin Ahsantum.
na uku kenan.
Ga abin da yake cewa shi wannan ta'aliki ne akan hadisin da yanzu muka kawo akai. Hadisin da muka karanta mana wato na cewa mutum yana iya yin sujida akan tufafi amma da uzuri, sai ya ta'aliki. In ka koma a cikin wannan babi din na shi wannan littafin nasa mai suna Nailul Autar, yana cewa babul musalli yasjudu ala ma yahmiluhu wala yubashiru musallahu bi a'dha'ihi. Babi ne wanda mai sallah zai iya mi sujida akan abin da ke ɗauke da shi, misali kamar shi wato tufafi kenan, tunda kana ɗauke da kayanka. An gane ko?
Suna sanye a jiki.
Suna sanye a jiki. Ahsantum. Yadullu ala jawazi sujudi ala thiyabi lakin bi ayi illa liittiqa'i har al-ardi wa fihi isharatun ila anna mubasharata al-ardi inda sujudi hiya al-asl lita'aliqi bast ath-thawbi bi adam al-istita'a. Aha, kun gani ko masu kallon mu ko abin da mai sharhi ko mai ta'aliki wato Muhammad Ali Ash-Shawkani yayi akai akan hadisin da ya gabata. Yake cewa hadisin da ya gabata ya dullu ala jawazi sujud ala thiyabi, ya nuna mana cewa akan halaccin yin sujida ko halaccin ɗora goshi akan tufafi, amma saboda mi li'ittiqa'i harril ard, dan mutum ya ba kanshi kariya daga zafin ƙasa. To a cikin wannan hadisi yake cewa fihi isharatun, a cikin shi wannan hadisi din akwai ishara wacce za mu iya fahimtar cewa ila anna mubasharatal ardi, yin sujida ko runguman ƙasa a yi sujida a ɗora goshi a kanta inda sujudi a wajen yin sujida hiya al-asl, shine asalin abin da manzo Allah ya zo da shi akai, ba dadduma ba, ba sallaya ba.
a gurguje saboda
Limadha? Li ta'liqi basta thawbi bi adam al-istita'a, saboda an ce idan har mutum bai da iko ya iya ɗora goshinsa akan ƙasa, to sai aka ce ya sujida akan mi? Akan tufafinsa. Ashe in yana da iko ne ya iya yin sujida ko ya ɗora goshinsa akan ƙasa, me ya kamata ya yi akan ƙasan?
Haka ne.
Ba akan tufafi ba, akan ƙasan shine asalin abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya zo mana da shi.
Haka.
Afwan, lokaci ya kuna cewa.
To insha Allah.
Na'am.
Muna godiya sosan gaske kafa ta mana, Allah saka da alheri.
Ilahi.
Masu kallon mu masu girma, za ku dakace mu, za mu je hutu a karo na biyu, wanda idan mun dawo zai zama an buɗe layi domin ku tofa albarkacin bakunan ku ko ta hanyar kira kai tsaye ko kuma ta hanyar turo saƙonni, amma yanzu za ku ɗan jira mu. Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa daga wannan hutu da muka je na takaitaccen lokaci. Kuma kamar da yadda aka saba a daidai wannan lokaci muna maraba da tofa albarkacin bakunan ku ta hanyar turo saƙonni ko kuma ta hanyar kiran waya kai tsaye. Yanzu haka akwai saƙonnin ku a gabana. Da farko akwai Malam Gambo yake cewa salam Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa tare da mai jawabi Sheikh Muhammad Ali. Gaskiya bahasi ya ƙayatar, muna amfanuwa sosai. Allah ya saka muku da alheri ya kuma ƙara muku ilimi da basira.
Allah kuma ya ƙara wa jagoran Musa da Zakzaki hafizahullah lafiya, ya kwato mana shi daga hannun azzalumar gwamnatin Najeriya. To Malam Gambo Buhari Fatimiya, muna godiya sosan gaske da wannan sako, Allah saka da alheri.
Allah ya bar zumunci.
Bayan shi akwai Malam ainihin Sa'idu Bomo. To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, kuna tare da Adam Isa Waziri daga Samaru Zaria.
To Malam Adam, bismillah, mune muku barka da shigowa.
To malam, ban sani ba dai ko kuna ji na.
Eh, muna ji, muna jin ka.
Muna gaida, to shikenan, muna gaida mai gabatarwa Malam Jamilu. Sannan kuma muna mika saƙon gaisuwar mu zuwa ga Hujjatul Islam Sheikh Malam Ahmad Ali Hassan To.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi, muna jin daɗin shirye-shiryen ku. Allah ya ƙaro hasken makaranta, ya ƙaro ilimi.
Amin.
Karatu, Allah ya taimaka.
Ilahi ajibi ya Allah, mun gode sosai.
To muna godiya sosan gaske, Allah ya saka da alheri. Da yake daidai zan karanta saƙon Malam ainihin Sa'idu Bomo Zaria, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Muhammad Mustapha Ali, muna godiya da ilmantarwa da kuke mana kullum. Dai fatan mu Allah ya fito mana da jagora hafizahullah, ya ƙara ba su lafiya, naku a kullum Sa'idu Bilal Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bilal Bomo Zaria, muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu wannan layin ya yanke, muna fatan za a sake jaraba neman mu. Muna godiya sosan gaske. Wannan bakon namu na gaba wanda yake cewa assalamu alaikum mai gabatarwa, barkanku da ƙoƙari, ka miƙa min gaisuwa ta ga Sheikh Muhammad Ali. Tambaya, wanda yake yin sujjada akan abin da bai halatta ba kamar tabarmar roba da kafet da gangan, ya san ba a yi a kansu, to ya matsayin sallarsa? Yake cewa sako daga Umar Zubairu Saminaka. To wannan dai tambaya kenan ga malam da ya gabatar, Malam Umar Saminaka.
Da yake ya ce da gangan kuma ya sani, to sallan shi batila ce. Amsa, sallan shi ɓatacciya ce.
Na'am.
Na'am.
To da fatan Malam Umar ya ji amsar wannan tambaya din. Daga bayan nan kuma akwai sako daga Malam Rabi Suleiman, yake cewa salam daga Rabi Suleiman Ƙofar Durbi Katsina, ina yi maku fatan alheri da jinjina gare ku Alwilaya TV, da roƙon Allah Ta'ala ya kubuto da waliyin Allah Sharifi Ibrahim Zakzaki hafizahullah daga yanayin da yake ciki, shi da iyalansa da sauran almajiransa bayan Allah mazlumai. Free Sheikh Zakzaki hafizahullah, kamar yadda ya rubuta. Muna godiya Malam Rabi Suleiman.
Muna godiya sosai.
Akramakallah, ina ganin bayan wannan saƙon sai wanda ya turo da cewa yana godiya.
To masha Allah.
Bayan shi kuma akwai wanda ina ga ko tambaya ce yayi, ina daga nan sai in dawo gare ku ga wata malam. Wanda yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna fahimta, yake cewa na'am malam, muna fahimta kuma muna godiya, Allah ya ƙara basira. Sakon ya fito ne daga Malam Tahir Ahmad Sakafa Potiskum. To akramakallah, ina ganin bari in dawo gare ku.
Muna godiya. Abin da nake son ƙara faɗa akan mai wannan tambaya ɗin nan, saboda ya ce yana sane sannan kuma da gangan yana da ilimi akai, shi yasa muka ce sallan shi wato batila ce, sallan shi ta ɓaci, an gane ko? Amma muƙaddara cewa bai sani ba, ko kuma shi misali yana wato mabiyin makarantan misali Imam Malik ne, to kaga a bisa makarantar da yake akai, ita wacce makaranta din, sallan shi ta inganta. Amma in kuma bi makarantar ta Ahlul Bait alaihi salam, an gane ko, kuma yana sane, to sallan shi ne muka ta me ake cewa ta ɓaci akai.
Na'am.
Na'am. Saboda kenan bayani akan abin da muke ta magana akai shine cewa mutane su yi ƙoƙari su dinga ingantar da wato ibadar su, ko ba komai akan ta ne za a ba su wato lada kuma gobe kiyama a yi masa hisabi, musamman ma ita sallah akai.
Haka yake.
Tunda ba su muna cewa a ɗora goshi ne a inda ya inganta, to kaga ba mu kaɗai muka tabbatar da wannan ba. In kuma an ga misali 'yan Shi'a da Shi'anci suna aikata wannan aiki ɗin, to yanzu ya tabbata cewa ashe ba gidan Shi'anci ba ne kawai a dama ta bayar da cewa mutum ya ɗora goshinsa akan inda yake ya inganta a sujida akai. Ashe har da makarantunmu na 'yan uwan mu Ahlus sunna sun tabbatar da haka. Idan kau sun tabbatar, to.
To daga yau
Ga duka alamu malam muna da bako yanzu haka.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullah. Ina ma babban bako barka da warhaka.
To masha Allah, malam yana jin gaisuwar ku.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai magana Mustapha daga Zaria, Ƙofar Jatau.
Na'am, Malam Mustapha.
Malam Mustapha, barka da zuwa.
Zaria, mune muku barka. Bismillah.
To malam, tambaya na nan ita ce.
Na'am.
Hello?
Na'am, muna jin ka Malam Mustapha.
Tafaddalu.
Yawa, tambaya na anan shine kaman na je wanka haka ne, jikina ya jiƙe, kuma an ce shafa ake yi. Ya zan yi kuma a misali an fara tada sallah ina roshi na zo na samu sallan, zan shafa ruwan ne ko sai ya bushe dole?
Na'am. To wannan a babin alwala kenan kuke tambaya.
Na'am, la bas.
Eh, a babin alwala, sannan babin sallah, kaman ɗaki na duka kafet ne, zan iya shimfiɗa hannuna ne ya sujjada a kan hannu ko dai ya abin yake, Allah gafarta?
To na'am, insha Allah malam zai bada amsa.
La bas.
Eh.
Mun gode sosai.
Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Na'am. To alhamdulillah, to yanzu haka muna da wani bako din. Assalamu alaikum.
Assalamu rahmatullah. A Sheikh Jamil.
Na'am, almajirin ku.
Barka da yamma.
Yawwa, da fatan an wuni lafiya.
Sunana Muhammad Al-Amin.
To Malam Muhammad Malam Muhammad Al-Amin, mune muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
daga fadar masoya manzon Allah.
Bismillah.
Fatan alheri gare ku.
To madalla.
To muna godiya sosai Malam Al'amin.
Da farko dai muna so mu ce madalla da tashan Alwilaya TV.
Na'am.
To alhamdulillah.
Madalla, madalla da wannan bahasi mai albarka. Madalla da sauran malamai da masu gabatarwa da suke yi a wannan tasha. Da fatan Allah ta'ala alfarman manzon Allah ya sa 'yan uwa su fahimci abin da ake yi. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama ɗin mu kira 'yan uwanmu da suke kira da akwai ƙasar Ghana suna ƙoƙarin shigowa program ɗin.
Ilahi ya
Akwai Niger,
Haka ne.
Ahsantum.
akwai Libya da Burkina Faso haka.
Ahsantum kathiran.
To kwana biyu ba ma jin su.
Ahsantum.
To muna fata, muna kiran su, muna shauƙin shigowar cikin program ɗin.
Ahsantum.
Haka.
Allah suna jin mu su yi ƙoƙari su shigo su ba da gudumawansu.
Ahsantum kathiran. Ahsantum.
Haka ne.
Daga ƙarshe muna roƙon Allah ta'ala ya samu a ceton manzon Allah.
Sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ahsantum kathiran.
Ku kwana lafiya.
To muna muku godiya sosan gaske Muhammad Al-Amin.
Mun gode sosai. Mun gode.
Allah ya saka da alheri kuma Allah ya biya.
Mudakhala mai kyau. Mun gode sosai. Ahsantum.
Mun gode ƙwarai.
Lalle, ahsantum.
To akramakallah, da yake akwai bawan Allah da ya tambaya akan alwala cewa idan jikinsa a jike yake ya zai yi wajen shafa.
Tambaya game da abin da ya shafi alwala ko? Na'am. Na'am, shi shafa wajibi ne. Shi kuma tafiya masallaci ya sallah mustahabbi ne.
Haka muna da kira. Muna da kira yanzu haka.
To labas.
Afwan. Assalamu alaikum. To ga dukkan alamu dai mun rasa shi wannan bakon namu, da fatan zai sake neman mu. Muna godiya sosan gaske. Akramakallah, bismillah.
Muka ce na'am.
To alhamdulillah, ashe ba mu rasa shi ba, mu ne muka yi tsammanin wato kiran ya yanke. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akwai matsala ne, to bari sa ya kira.
To kamar mu muna jin ka yanzu amma. To insha Allah, to muna saurare dai in kafin lokacin bari mu kuma ga malam domin mu wato ci gaba da jin waɗannan bayanai da yake gabata mana.
Na'am.
Akramakallah, bismillah.
Muna cewa shafa wajibi ne a yi ta yadda ya kamata, yadda shari'a ta yi tanadi a kai, wajibi ne. Shi kuma tafiya sallan jama'a mustahabbi ne. Saboda kenan ya bari ya fara inganta wajibinsa ya zamanto mai kyau, wa min thamma sai ya tafi ya je sallah ta abin da ya shafi mustahabbi. Wato abin da muke so faɗa anan shine lazim ne ya tsaya ya fara bari kansa ya bushe, ya goge, tabbatar ba ruwa, sannan ya shafa a kai, sannan ya tafi masallaci ya je iltihaqi da jami'in da yake so ya iltihaqi da shi a kai. An gane, wannan wajibi ne. Shi kuma tambaya ka abin da ya shafi duk ɗakin sa kafet ne, to ai akwai abubuwa da yawan gaske, yana iya amfani da misali takarda.
To afwan, da yanzu haka muna da kira.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To bismillah.
Assalamu alaikum.
Bismillah, wa alaikum assalam, muna ji.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Za mu so mu ji sunan bakon namu.
Wato Mallam Jamilu, barka da yau.
Yawa, da fatan an wuni lafiya.
Ya ƙoƙari, ya hidimomi?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To Allah ya ƙara taimakon ku. Ina gaida Mallam Mustapha.
To
To alhamdulillah.
Malam Mustapha Ali.
To alhamdulillah, Malam yana ji yana godiya.
Muna godiya sosai. Mun gode sosai.
Sai dai har yanzu ba mu ji sunan bakon namu.
Gaskiya ba ƙaramin farin ciki mun kai ba samun ku a Alwilaya.
Na'am.
To alhamdulillah, muna godiya sosai.
Gaskiya ba ƙaramin farin ciki ba, saboda na farko dai duk wani da mu dai kun dai daidaita. In dai har mutum yana son ya zo ya je gaskiya, to ya saurari Alwilaya TV.
Haka.
Da fatan Allah ke ƙara buɗe fannoni na ilimi daban-daban da wanda kuka yi mana yanzu da ma wanda za ku zo da shi.
Ilahi amin.
Ya Allah, muna godiya sosai.
Kuma Allah shi ƙara ba ku kushin lahiya, kuma Allah shi kwato mana jagora mu daga hannu a zalumai.
Ilahi ajib ya Allah.
Amin.
Masha Allah.
Mun gode sosai.
Yakubu daga Ilela.
To Malam Yakubu daga Ilela, muna godiya sosan gaske.
Masha Allah, muna godiya. Gode sosai.
Allah saka da alheri. To sai an jima. To akramakallah.
Na'am.
Bismillah.
Muka ce idan ɗakinsa duk kafet ne, to yana iya amfani misali takarda, fara takarda ya yago daga misali exercise book ɗinsa, sai ya lanƙwasa ta yi sujada akai, babu laifi. An gane ko?
Ko tishu kenan.
Ko tishu, ahsantum, ko tishu. An gane ko wani katako misali muke gare shi na iya aza katakonsa akai.
Afwan, da yanzu haka muna tare da bako.
To la ba
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akan makalla, barka da wuni.
Yawa, da fatan mun wuni lafiya, ya gida?
Alhamdulillah, ina ma babban bako barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
To gafarta malam, muna godiya sosai.
alhamdulillah.
Masha Allah, kuna tare da Kwamar Nazir Sa'idu Kuso daga nan jihar Zamfara.
To alhamdulillah, Kwamar Nazir, muna yi muku barka da
alhamdulillah.
Akar makalla, Allah ya saka muku da mafici alkhairi, babu shakka gaskiya ana karuwa sosai wallahi sosai.
shigowa. Alhamdulillah.
Allah ubangiji ya saka muku da mafici alkhairi.
Ilahi.
Ilahi amin.
Muna godiya sosai wallahi sosai, kuma ana karuwa kuma ana fahimta sosai insha Allah.
Haka ne.
To, mun gode sosai.
Muna godiya sosai, Allah ya saka muku da mafici
Ahsantum.
To amin amin, muna godiya mu ma.
alkhairi. Na gode, Kwamar Nazir Sa'idu Kuso daga Zamfara.
Ahsantum.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri Kwamarar Nazir. Mun gode ƙwarai.
Mun gode sosai.
Akramakallah, bismillah.
Muna cewa na iya akan tishu, muna iya cewa na iya akan abin da shafi wato paper kenan. An gane ko? In kuma akwai ɗan dutsen sa gefe, yana iya ɗaukowa ya ɗora akai, duk ba laifi ba ne ba. Ko abin da ake ce mishi wato tsingaro ko kankara ko abin da ya kama da haka, duk yana iya ɗorawa ya yi sujuda akai, ba laifi ba ne ba. Tunda cikin ɗakin sa kafet ne, duk ya rufe wato inda ya kamata ya sujuda ya ɗora goshinsa akai. Yana iya fita daga bakin ƙofar gidansa ko ɗakin sa ya ɗauko wani ɗan dutsen sa wanda ke mai kyau ya wanke zai ɗora goshinsa akai, ba laifi ba ne akai.
Na'am.
An gane ko? Wannan haka ya kamata, ba wai yayi sujida akan shi kafet ba.
Ba wai sujada akan shi kafet ɗin ba.
Eh, na'am.
Eh.
Saboda wala ce ko uzuri ne, sai mu ce wannan daidai wannan lokaci din ba uzuri ba ne. Allahumma sai in bai da aminci ne misali na ya fito daga gidansa ko ɗakinsa ko abin da ya kama da haka. In bai da wannan aminci, ina tishu sai amfani da shi. In kuma yana da abin da shafi wato takarda, yana iya yagowa sai ya lanƙwasa ta, sai ya dora ta, sai ya yi mi, sai ya sujida akan takarda ɗin. Me ake cewa, sujudan shi ta inganta akai.
Na'am.
Na'am, amsan da zan iya badawa kenan.
To alhamdulillah, ga wata malam, ban sani ba ko akwai ƙarin bayani. To yanzu haka dai ana gaya mana akwai baƙo.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma wa alaikum salam. Malam, barka ku da warhaka.
Yawa, da fatan mun wuni lafiya.
Lafiya kalau malam, ina gaida mai gabatarwa da malami. Allah saka da alkhairi.
To, ilahi amin.
To, masha Allah, muna godiya sosai. Mun gode.
To sai dai ba mu ji sunan ba mu ji sunan bakon namu ba.
Mai magana mai magana
Afwan.
Mai magana ɗan autar Darin Mahadi Muciya Zaria.
To masha Allah, Dan autan
Allah. Tarkibin dan autan Darul Mahadi.
ne dan autan naji ya ɗan ambata, amma dai to bismillah, muna muku godiya da
Dan autan Darul Mahadi Muciya Zaria.
To dan autan Darul Mahadi Muciya Zaria, masha Allah.
Ahsantum Malam Jamil, ahsantum.
Mune muku barka da shigowa.
Malam, saka alkhairi.
Na'am, bismillah.
Allah saka alkhairi, Allah saka alkhairi. Na kira ne dai muku godiya.
To alhamdulillah, mu ma muna godiya sosan gaske da wannan sada zumunci da aka yi, mun gode ƙwarai.
Gode Allah saka alkhairi.
Mun gode sosai. Allah ya bada lada. Mun gode.
Sai an jima.
Na'am.
To akan wakalla, dama ina so in ce ban sani ba ko da yake
Ok, na'am, ana iya karanta saƙonni ba laifi. Ba laifi insha Allah.
To masha Allah. Akwai saƙo. To yanzu haka muna da saƙo, muna da kira kenan zan ce.
To la ba su insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Safe. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ibrahim Yan Bala Safe.
To Malam Ibrahim yan Bala Tsafe, mu ne muku barka da shigowa. Bismillah.
Assalamu alaikum malam, ina gajiya, ya lamura?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Amin, ƙarshen fata zuwa ga Hujjatul Islam.
Na'am.
Mun gode sosai malam. Mun gode sosai Malam Ibrahim. Mun gode.
To muna godiya sosan gaske malam daga Tsafe. To akan kalla.
Na'am, ku karanta sakonninku.
To shikenan, masha Allah. To yanzu haka kuma dai akwai kira. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alamun lafiya.
Lafiya kalau, ina gajiya?
Ba gajiya, lamura ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Na Malam Ali fatan alkhairi da kai mai gabatarwa.
Muna godiya sosai, gafarta malam.
To alhamdulillah, muna godiya.
Yawa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin basira da ilimi.
Ilahi. Ilahi, ilahi.
Amin.
Ajib ya Allah.
Allah kuma ya kwato mana jagoran mu.
Ilahi.
Amin.
Ilahi. Ajib ya Allah.
Allah ya tabbatar da mu a huta lafiya.
To mun gode. Mun gode ƙwarai, muna godiya, Allah ya saka da alheri. A akan makalla, da yake akwai wannan saƙon na wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana, daga Abubakar gidan Sarkin Fure Zaria.
Ilahi ajib ya Allah.
To muna godiya sosan gaske.
Mun gode sosai, Malam Abubakar.
Sannan kuma akwai shi ma wannan bawan Allah ɗin yake cewa salam Alwilaya TV, ina muku fatan alheri, ina gaida Malam Muhammad Ali da mai gabatarwa, muna jin daɗin shirin ku sosai. To ashe wata baiwa Allah ce nake cewa bawan Allah daga Ruqayyat Salihu Yola. To Malama Ruqayya, muna godiya sosan gaske.
Ahsantu.
Jazitum khaira. Sai kuma akwai wannan sako din. To sai dai shi wannan kusan ina iya cewa wato audio ne aka turo, ina ganin ba zai yi mu saurare shi ba. Haka makalla, ina ga zan dawo gare ku.
To Malam Jamilu.
To yanzu haka kuma ana gaya min akwai kira, afwan.
To la ba sai insha Allah.
Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Insha Allah.
Na'am.
Bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, barka da yau, malam.
Yawa, da fatan an wuni lafiya.
Na'am, lafiya lau, alhamdulillah.
To madalla, ko za mu ji sunan bakon namu?
Na'am, sunana Muhammad Jawad daga Suleja.
To Malam Muhammad daga Suleja, mu ne muku barka da shigowa.
To Malam Muhammad, barka da zuwa.
Na'am, malam, ina mika saƙon godiya ga malam da kuma mai gabatarwa.
Muna godiya Malam Muhammad, mun gode.
To, masha Allah.
Fatan gudun wanda ake badawa Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi ajib ya Allah.
Amin.
Ilahi ajib ya Allah.
Alkhairi.
Mun gode sosai. Allah ya bada ladan zumunci.
Na'am. To ban sani ba ko telefon ɗin ya yanke ne?
Na'am, ga alamu.
To yanzu haka ma ana dai sanar da ni cewa muna tare da wani bako ɗin. Assalamu alaikum. Salamun alaikum. To ga dukkan alamu dai an samu tangarɗa, muna godiya sosan gaske, Allah ya saka da alheri. Akwai wani ban Allah da ya turo da sako yake cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alheri daga Muhsin Kita Bauchi ko Muhsin ne. To yanzu haka dai kusan minti 2 ke gare mu ga malam zuwa shi ƙarshen zama ɗin.
To la ba'as insha Allah. Na'am, to dai abin da muke cewa shine mutane su yi ƙoƙari su ɗabbaka abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da shi a matsayin cewa dama shine addini, kuma haka shari'a ta wato koyar a kai, tunda shine mai shari'a din kuma ya zo mana, to ya kamata mu koma ma koyawarsa a kai na cewa idan mutum zai yi wato sallah to ya kamata, bal ba wai ya kamata bane ba, wajibi ne ya ɗora goshinsa a inda yake ya inganta ya ɗora shi wannan goshi ɗin akai, saboda koyi da Manzo Muhammad dan Abdullah. Sai in akwai uzuri ne. In akwai uzuri kuma wannan wani bahasi ne mai zaman kansa wanda kuma yanzu mun yi bayani a cikin wato bahasin da muke gabatarwa akai.
To gafarta malam, muna godiya sosan gaske.
Muna yi ma kuma kowa godiya da suka wato aiko mana da gaisuwa, mun gode sosai. Allah ya bar zumunci.
Allah ya saka da alheri. To masu kallon masu girma, a nan ne muka zo ƙarshen wannan zama ɗin, kuma duka duka a nan ne za mu yi ban kwana da ku, sai dai insha Allah kamar yadda aka saba sati mai zuwa ma muna nan tafe insha Allah tare da shi akan makalla za a ɗora shi wannan bahasi. Amma kafin wannan lokaci muke yin ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.